To fa, babbar magana. A yanzu haka dai jarumi Adam A. Zango ya fashe da kuka dangane da halin rashin lafiyar da tsohon jaruminsa yake ciki, wato jarumi Tanimu Akawu. Inda mai sauraro, a yanzu haka Adam A. Zango ya faɗi wasu kalamai dangane da masana'antar Kannywood ɗin ma baki ɗaya, wanda tabbas maganganun da Adam A. Zango ya faɗa gaskiya ne, sai wanda ya fito ya kushe su to ɗan hassada ne a game da Adam A. Zango. Inda mai sauraro, a yanzu haka Adam A. Zango ya fito ya yi magana dangane da irin halin da tsofaffin jaruman masana'antar Kannywood suke faɗawa, marasa hali, wato kuma marasa ƙarfi a cikinsu, inda rashin lafiya za ta zo ta cin musu, amma sai dai ka hange su a social media suna neman taimako, wai a ce masana'antar Kannywood ba ta da wani contribution da ake samarwa domin ingantarwa jarumansu, wanda idan wani bai da lafiya ko yana buƙatar taimako, daga cikin wannan asusu da ake tarawa za a kai masa taimakon agajin gaggawa ba tare da an gan shi a social media kamar su TikTok ya fito yana neman taimako ba, domin hakan zubar da mutunci ne ga masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya, musamman su kansu manya a masana'antar Kannywood ɗin kamar shi da Ali Nuhu. Amma mai sauraro, a yanzu haka gyara zama domin ka ji abin da Adam A. Zangon ya faɗa. Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, za mu so ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku akan maganganun da Adam A. Zangon ya faɗa, domin ya ce waɗansu jaruman za ka sha mamakin yadda suka sha wahala a masana'antar Kannywood ɗin, domin shi ma ya ce a masana'antar Kannywood babu wanda ya kai shi shan wahala, musamman shi ma jarumi Tanimu Akawu ɗin. Amma mai sauraro, bari ku ji hirar da aka yi da Adam A. Zango ɗin, ku saurara ku ji da kunnuwanku a yanzu haka.
Masu kallo suke da ita kuma suke son su ko suke yin ta ma, shin da gaske aljana ce wadda kuka haɗu da ita kai waƙa, ko kuma kawai dai waƙa ce ta zo a haka?
A wani abu ne ya faru makamancin haka, ni kuma kawai sai na rera waƙa akan haka. Wanda ni ma har yanzu bani da tabbacin cewa mutum ce ko aljana. Amma ya irin abin da na faɗa ya faru, kamar kin san idan zaka yi waƙa akan labarin gaske ko fim akan labarin gaske, sai ka yi mai kwalliya da wasu abubuwan da zai ja hankalin mutane.
Ka yi kwaskwarima ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da ya faru gaskiya.
Na'am. To akwai wata waƙar still da Adamu ya rera ta Adangare, wacce ya bayyana cewar ya je garuruwa da yawa neman aure kafin nan daga ƙarshe ya samu matar da ya fara aura a is it Zaria ko? Shin da gaske duk wa'innan garuruwan ka je neman auren, ko kuma shi ma waƙa ce ta zo a haka?
Ba gaskiya, waƙa ne kawai ta zo a haka. Ba abu ne da ya faru ba, kawai na ƙirƙira ne kawai na shiga ga waɗannan garuruwa, kuma na yi amfani da al'adansu da shauransu na saka a cikin waƙar, kuma Allah ya sa waƙar ta samu karɓuwa.
Masha Allah. Adamu, akwai wani abu da ya faru wanda ya yi trending a social media 'yan kwanakin nan da suka wuce, shine muke so ka gaya mana da masu kallo, shin abin ya faru ne ko kuma a'a ƙirƙira abin akai? Akwai abin da ya faru tsakanin Asma'u Abdullahi Wakili, Nafisa Abdullahi da kuma Adam A. Zango a gurin dinner, Ali Nuhu. Wanda ka je ka kira Asma'u Abdullahi Wakili kuma ka juyo sai ka ga Nafisa. Shin kiran ta kai dan ta zo ku yi rawar tare gaba ɗaya ku biyu, ko kuma a'a baka san Nafisan za ta shigo ba ne? Saboda mutane sun ta cece ku ce a kafafen sada zumunta akan wannan abin.
Eh, to kin san a wurin taron wanda suke gurin sun san komai, amma wanda suka gani on media ba su san me ya faru ba. Farko an kira ne da ni da Nafisa Abdullahi za mu gabatar da wasa na ɗan mintuna kaɗan a wurin. Da aka yi ta kira na fito, sai na ɗan jira Nafisa ta fito. Har kuma ina ganin bai fi minti 1 zuwa 2 aka bamu ba. So time ɗin zai ƙare.
Tunda akwai yawa mutane kuma kowa yana so ya performing.
To time ɗin zai ƙare kuma ban yi abin da ya kamata ba, kuma mutane suna so in yi. So wannan dalilin yasa kawai na sa DJ na ce ya saka min waƙa ta. Ya saka, na fara, bata fito ba, kuma na ɗaga na kalla ban ga duk inda zan ganta ban ganta ba, saboda mutanen na da yawa, dan ban san gurin da ta zauna ba gaskiya. To wannan dalilin yasa na ce na sai na cewa Asma'u
Ta taso. Na'am.
To lokacin da Asma'u ta taso, ina juyawa sai na ga Nafisa.
Sai na juya, za ku ga na juya, za ku ga yan media suna cewa har gwalo ne mata.
Ta ce koma wai Gwalo ne.
Ba gwalo ba, juya wanda na ce mata na yi, koma ki zauna.
To kun ji dai daga bakin Adamu, ba gwalo ne ba.
Koma ki zauna, ni na kira ta, ai ba tasowa kai ba abun kunya bane, saboda da a ce kanta da kanta kawai ban kira ta ba ta taso, to shine zai zama mata Amma ni ne na je har gurin ta na kira ta, ai ga mata na a gurin, ban kira kowa ba sai ita.
Ƙwarai da gaske. Abun kunya, ƙwarai da gaske.
So ba wai a'a tasowa ta yi na gwale ta ko wani abu ba. Na kira ta, kuma wadda aka kira mai waƙa tare da ita ta fito, sai na ce ta koma.
Ta riga
Dora waƙa ta da Nafisa Abdullahi.
Me ya fi burge Adamu a masana'antar Kannywood gaba ɗaya, ko ɗabi'a ko wani abu, meye wani abu wanda yake burge Adamu a cikin industry?
Kai, ani ba taɓa mun ma irin wannan tambayar ba.
To yau an maka.
Burge ni. Ni kawai abin da ya fi burge ni shine duk yadda za a kalle mu, a zage mu, a ce kaza, a ce kaza, kashi 80 zuwa 90 suna taimakon iyayensu da matansu da 'ya'yansu da abin da suke samu a cikin masana'antar.
Ƙwarai da gaske.
Ki ajiye maganan tunani da mutane suke ce ai sun 'yan iska ne, suna samun kuɗinsu a banza ne, iskanci suke, kaza da kaza. Akwai wanda sana'arsa in kika je masu tauye mudu, ba sai ma na tsaya ina baki labari ba, duk yadda ake cuta a cikin kasuwanninmu da sana'o'inmu ana nan ana yi. To me yasa in aka yi a cikin masana'antar fim zai zama daban? Ba ina halatta wani abu da ake a cikin masana'antar ba ne wanda ni ban sani ba kuma ban gani ba.
Haram bane ba.
To da abin da aka ce ana yi wasu lokuta, shekara ta 20 a cikin wannan masana'antar, amma wallahi ba zan iya shaida mutum ɗaya akan wasu munanan manya-manyan alkaba'i da ake ɗora wa wasu ba a ciki. Dan ni ma an ɗora min, amma kin ga daga lokacin da na ɗauki Kur'ani, na san shine duk wani musulmin duniya in ka riƙe Kur'ani Ko ɗan kai ko ɗan ƙwaya ne ya san abin tsoro ne, ba a wasa da ita.
Ya yarda da shi.
Don haka da na yi har ya rana mai kamar ta ban ƙara ganin wani ya manna min irin wannan abin ba. So abin da ya fi burge ni shine iyayenmu suna amfana da abin da muke yi, wanda da ba ma ciki ta da mu da su duk a tagayyare za a ganin mu, ba wanda zai taimaka mana.
Ƙwarai da gaske.